So bari mu je abu na gaba. So nan kuma za mu yi magana akan wato shi EC BIOS ne, wato embedded controller BIOS. Shi kuma embedded controller BIOS is responsible for power management. Is responsible for power management. Wato a misali, a lokacin da zaka kunna kwamfutan ka da kuma lokacin da kwamfutar ka za ka sa ta a sleep ko hibernation, ko kuma in ka sa password security da sauransu dai. Akwai, in ana maganar power management, wani topic ne mai zaman kanshi wanda shi ma insha Allah za mu yi video a kai, ko da ke dai wannan na advanced chip level ne. So insha Allah za mu yi dai bayani akan shi. So ana magana including switching, wato wurin kunna kwamfutan kama duka EC BIOS is responsible for that. Sleep state ɗin shi, password security, keyboard controller, etc. So EC BIOS is responsible for handling input from various sensors and devices, making decisions on power management and system behavior, and communicating with the main BIOS to execute these actions. So kun ga shi in zai yi duk abin da zai yi ma, sai ya communicating da main BIOS kafin ya executing ɗin wa'annan actions ɗin da duk zai yi taking. So sai abu na gaba da za mu yi bayani akai shine za mu yi bayani akan wato pin details na BIOS. Yanzu wannan BIOS ne mai kafafu guda takwas. So zan yi ɗan yin ƙaramin bayani a nan yadda za ku ɗan fahimce shi. Mostly akwai kamfanin Winbond, akwai mostly yawanci IC da ku dinga gani na BIOS akan computer, yawanci za ga wasu Winbond, wasu MXIC da dai sauransu. So mostly za ka gan su da Winbond da sauransu haka. So yana zuwa da pin ƙwaya takwas, akwai mai zuwa da pin ƙwaya 16, akwai mai zuwa da pin ƙwaya 32, even though gaskiya yanzu ba su cika zuwa sosai ba. So mafi yawancin laptop suna zuwa da wato BIOS ne masu pin guda takwas ko kuma masu 16, amma yawanci masu takwas sun fi yawa. So wannan da kuke gani a nan, duk inda ka ga, in ma kana so ka gane wanne ne pin 1, wanne ne pin number 1 a jikin BIOS ɗinka, ba kamar yadda na saka number ba. So a duk lokacin da ka ga ɗigo a gefen nan ko a nan ko a nan ko a nan, to duk gefen da ka samu ɗigo, duk gefen da ka samu ɗigo nan, yana nuna maka shine pin 1 ɗinka, pin number 1 ɗinka. Na biyun shi pin 2, na uku gashi nan, na huɗu pin 4. So opposite ɗin na huɗu shine na biyar. Wato abun ya tafi haka ne daga 1 to 4, then 5, 6, 7 and 8. So 1 da 8 suna kallon juna ne. So haka aka designing kowane BIOS. So haka ma aka designing wato MOSFET. So a duk lokacin da dai ka ga wannan ɗan ɗigon shine pin 1. So shi sa na sa muku wannan a nan. So inda ma ban sa wannan ɗin ba, zan faɗa muku cewa wannan shine pin 1, wannan shine pin 8. So kowane pin da kuka gani a nan yana da amfaninsa. Kamar a misali, pin ɗin da yake kawo wuta zuwa jikin shi wannan IC, 3 volts ne yake amfani da shi, ko da ke akwai masu amfani da 1.8 volts. So pin number 8 shine VCC, shi yake kawo wuta zuwa jikin wato wannan IC. Yana kawo 3.3 volts ne a kodayaushe, 3.3 volts yawancin IC suke zuwa da shi, ko da shike akwai masu zuwa da 1.8 volts kamar yadda na faɗa ɗazu a baya. So sai abu na gaba da zan yi bayani shine wannan wato kaman schematic ɗin shi wannan BIOS chip ɗin kenan. So wannan top view ne na shi BIOS chip ɗin. So a pin 1, kamar yadda na gaya muku, wannan ɗigon kun gan shi a nan, pin number 1, wato wannan ana ce mishi chip select. Chip select, wannan CS ɗin chip select, wannan kuma data output, wannan kuma write protect, then wannan ground ne, then wannan data input, wannan clock, wannan hold or reset, sai kuma wannan VCC shi yake zuwa da 3 volts ɗin kamar da na faɗa muku kenan a baya. So bari mu je table ɗin da yake bayani akan duka wayannan pins ɗin. So a wannan table ɗin yana bayani ne, yana faɗa mana kamar yadda na gaya muku a can, pin number 1 ɗin shine CS. CS ɗin yana magana chip select, chip select. So a nan table ɗin shine wannan shine pin number, wannan kuma pin name, wannan kuma shin pin ɗin is it input, yana serving input ne ma Wato BIOS chip ɗin ko kuma output ne, shin input ne ko output ne? So shine kenan amfanin sa wannan IO ɗin, wato I is input da kuma O for output, then function ɗin shi.